Namiji mai wannan halin yana birge mace sosai, mai masculine frame. Yana birge mace mai kyau. Na farko shine namijin da baya wayannan abubuwan da zan kira muku, shine baya ba mace lokacinsa, ya fi ba wa sana'an shi lokacinsa. Understand? Lokacin da kake ba wa sana'anka lokacinka, wato sana'anka shine mafi muhimmanci a rayuwanka. Saboda nan kake samun kuɗi, nan kake ɗaukan ɗawainiyar rayuwanka, 'yan uwanka da abin da ya shafi rayuwanka gaba ɗaya. You understand? Maybe sai ka je ka samu kuɗinka za ka zo ka ganta ka bata lokaci ku yi hira. To mace tana girmama irin wannan ɗa namiji, ba za ta nuna maka ba, za ta yi complain cewa baka bata lokaci. Ran da ka koma kana bata lokaci da yawa, ka bar sana'anka, ka yi abandoning ɗin aikin da kake yi, abubuwan da kake samu, ka koma ka yi focusing a kanta, za ta daina complaining, sai dai ta daina ɗaukan wayanka, ta fara baka excuse, ta daina haɗuwa da kai, ta fara ja baya da kai. Saboda me? Kana bata lokaci da yawa. Wannan na farko kenan. Na biyu shine namijin da yake roƙon mace. Namijin da yake roƙo ko yana bin mace, wanda yake chasing ko yana roƙon mace. Wato me nake nufi da chasing? Chasing shine ka ringa bin mace, kai kake kiranta, kai kake fara tura mata saƙo, kai kake nuna mata soyayya amma ba ta nuna maka. In ka kira ba ta ɗauka, in ka yi saƙo ba ta maka reply, amma ka ci gaba. You understand? Na farko shine namijin da idan ya kira mace sau ɗaya ba ta ɗauka ba, you understand, ba zai ƙara kira ba, ko da zai kai wata ɗaya, ko da zai kai wata 2. Na kira ki baki ɗauka ba, me yake faruwa ne? Me yake faruwa ne? A'a, ni ban ga missed call ɗinka ba. Baki ga missed call ɗina ba, sai ka yi shiru kawai, ba za ka ƙara kira ba. You understand? Hakan zai tura mata signal a ƙwaƙwalwanta cewa wannan fa ba kamar irin sauran mazan da nake nema ba ne. Na ce masa ban ga missed call ɗin shi ba, bari na gwada shi, amma ya gane abin da nake nufi, ya daina kira na, za ta kira. Idan ta kira kuma za ka sa mata tsari da dokoki, wannan abun ba za ka lamince shi ba, za ka, you understand? In dai take maka wannan abun, kai you prepare kai quitting relationship ɗin, to za ka ga tana respecting naka, za ka ga tana maka biyayya. Kai ba irin namiji ba ne mai chasing ɗin mace. Na farko shine namijin da baya amfani da kuɗi wurin siyan soyayyar mace. Akwai maza da yawa, shi komai zai yi, in bai ba da kuɗi ba yana tunanin cewa macen ba za ta so shi ba, ba ta respecting ɗin shi ba. Yana tunanin ya gina soyayyar shi akan kuɗi. Yes, za ta so ka, temporary soyayya ne, soyayya na wucin gadi. Ka nuna mata, za ta ringa demanding ta, ka nuna mata kana da kuɗi, za ta ringa demanding kuɗin a gunka, neman kuɗi, everything money. Saboda me? Ran da ka daina bata, soyayya ya ragu, soyayya ya ƙare. Saboda yanzu a tunaninta ka daina son ta, saboda ka gina soyayyanka akan kuɗi. Haka za ta ringa kallon ka, ba ta taɓa respecting ɗinka ba. Saboda me? Tana girmama ka saboda abin da kake bata. Ran da ka janye, ka daina bata, to soyayya ya ƙare. Kana siyan soyayyanta ne. Haka mata suke tunani. Na uku, kamar yadda na gaya maka, wanda yake gina kanshi mace za ta bi shi, wanda yake gina mace za ta rabu da shi. Misali, ka siya mata iPhone 17, kana amfani da Android phone. Ka siya mata kaya mai tsada kuma kayanka bai da tsada, baka tsafta ma. Eh? Maƙulatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce, "Ad-duhuru shatrul iman." Tsafta yana da cikin imani. Hukuncin imani ne, imani ne tsafta. To kai baka tsafta, kuma kai kana kashe mata kuɗi amma baka tsafta, baka aske gashin hammatanka, baka sa turare, baka shafa turaren hammata, baka kwalliya, baka komai, amma kana kashe mata kuɗi. Kuɗin da kake kashe mata za ta kashe wa wani mai tsafta, za ta ringa ba shi kuɗi. You understand? Za ta rabu da kai, za ta yaudare ka, ta watsar da kai, ta koma gunshi. So ka zama mai tsafta, tsafta yana da kyau, imani ne ma tsafta. Ya kamata ka san wannan, very important. Namiji wanda yake da masculine energy, namijin da baya chasing ɗin mace, sai dai mace ta chasing ɗin shi. You understand? Na farko, baya investing too much. Ba shi yake yawan ƙira ba, ba shi yake yawan damuwa da ita, ba shi yake yawan bata lokaci ba. Ita take ba shi lokaci. Saboda me? Shi ya bawa lokacin shi neman kuɗi. Gina kansa shine number one priority nashi. To za ka ga mace ta fi son shi. Irin wannan mazan za ka ga mace tana son shi, tana ƙaunar shi. You understand? The moment baka yin abu too much, baka yin abu da yawa, baka ba da kuɗi da yawa, ka fi focusing wa kanka, you understand? Za ka ga mace ta fi focusing wa ka, ta fi damuwa da kai. Za ka ga tana son ka, baka yi mata abu da yawa amma tana son ka. Wanda yake abu da yawa kuma kullum yana complain, ba ta godiya, ba ta appreciating, saboda tana Tana appreciating wanda yake mata kaɗan, wanda yake mata da yawa kuma bata damu ba, tana ɗauka ta ba wanda yake mata kaɗan ko wanda baya mata. Haka mace take. Duk wanda yake son littafi ne yanda ake hira da mace a bata dariya, dokokin soyayya, ina da shi. Sirrin mallakar mace, yanda za ka tare mace a hanya ka bata dariya ka karɓi lambanta, ina da shi. Yanda za ka gyara kurakuranka a soyayya ka dawo da tsohuwar budurwanka, ina da shi. Yanda za ka fahimci rayuwa, ina da shi. Yanda za ka samu kwarjini, ina da shi. Soyayyan tazara, soyayya har aure, yanda za ka ba da kar mace ta gaji da kai, ina da shi. Dokokin soyayya ina da shi. Duk littafin da ka sani ina da shi. Ɗauki namba na a sama ka min magana a WhatsApp. Zan gaya maku littafin.